Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, barka da safiya. Mutane da dama suna ta mana tambayoyi akan wannan kokowa wadda ake gudanarwa ta cin kofin ƙasashen Afirka a ƙasar Cote d'Ivoire. Mutane da dama suna mana tambayoyi, shin wai ya ne ake gudanar da wannan kokowa, suwa suwa suka faɗi, wa'anne 'yan kokowa ne ƙasar Nijar ta tura domin su wakilci ƙasar Nijar a wajen wannan kokowa ta cin kofin ƙasashen Afirka wadda ake gudanarwa a ƙasar Cote d'Ivoire a yanzu haka. Wannan kokowa dai an shirya ta ne ƙarƙashin shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda da hannun manya-manyan shugabannin gwamnatin sa ne ake gudanar da wannan kokowa ta ƙasashen Afirka. An fara wannan kokowa ne a jiya ranar 23 ga watan Agusta na shekarar 2025. Wannan kokowa ta samu halartar ƙasashe guda shidda, manya-manyan ƙasashe na cikin ƙasashen Afirka, wanda suna da shahararrun 'yan kokowa, wanda zan zana muku sunayensu kamar haka. Ƙasa ta farko dai akwai jamhuriyar Nijar, akwai ƙasar Mali, akwai ƙasar Burkina Faso, akwai ƙasar Benin, akwai kuma ƙasar Ghana. Sai ita kuma ƙasar mai masaukin baƙi, ma'ana ƙasar Cote wannan kokowa. Amma a bisa tsarin kokowar an yi tunanin za a samun ƙarin wasu ƙasashe kamar su Senegal da dai sauransu. Amma bisa wani dalili waɗannan ƙasashen tun turo da saƙo suka ce ba su samu halartar wannan kokowa ba, a musu afuwa. Duk da haka dai an gudanar da wannan kokowa kuma an fara ta salin alin, kuma ana tunanin za a ƙare ta cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kokowa da dama dai sun yi nasarar tsallakawa zagaye na ɗaya, na biyu, yanzu ana zagaye na uku. Yau da maraice ne za a kammala wannan kokowa, inda tuni dai ƙasar Nijar tana da 'yan kokowa guda biyu wanda suka wuce demi final. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin jin suwa suwa ne suka samu nasarar wucewa a demi final, wace ƙasa da wace ƙasa ce suka yi saura a cikin wannan kokowa. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙaraurawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar, kama daga labaran ƙasar Nijar ne, abin da ya shafi wasanni, kokowa ce, muna kawo muku su a wannan channel domin samun labarai daga cikin wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. 'Yan kokowa da suka yi saura a jiya dai an gudanar da kokowa kamar yadda za mu sa muku a cikin wani faifan bidiyo wanda abokan aikinmu suka halarci wajen wannan kokowa, za ku ji dukkanin bayanin yadda aka gudanar da wannan kokowa. Wani abin bakin ciki shine shahararren ɗan kokowar ƙasar Nijar Aibo Hassan ya faɗi a cikin wannan kokowa, inda wani ɗan kokowa na ƙasar Ghana ya yi nasarar kada Aibo Hassan, kuma amma wani ɗan ƙaramin matashin yaro wanda aka fi sani da Idi Yaro ya samu nasarar ɗaukan ma Aibo Hassan fansa, inda ya kada wannan yaro a jiya. Jiya na kokowa jiya da aka gudanar, suwa-suwa suka faɗi, suwa-suwa suka yi nasara, da kuma ganin kayan yadda aka gudanar da wannan kaye a ranar jiya ta farko. Bari mu fara shaida muku sunayen 'yan kokowa da suka yi saura wanda suka samu nasarar ƙetarawa demi final. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu, na ce muku ƙasar Nijar tana da 'yan kokowa guda biyu. Ɗan kokowa mu na farko shine shahararren ɗan kokowar ƙasar Nijar Zakiru Zakari. Zakiru Zakari ya samu nasarar tsallakawa demi final. Sai kuma ɗan kokowar ƙasar Nijar na biyu wanda aka fi sani da Idi Yaro. Idi Yaro shi ma ya samu nasarar tsallakawa demi final. Sai ɗan kokowar ƙasar Burkina Faso mai suna Kevin Muse shi ma ya samu nasarar tsallakawa demi final. Sai kuma ɗan kokowar ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baƙi mai suna Bola Hassan. Bola Hassan shi ma ya samu nasarar tsallakawa demi final. Waɗannan su ne za su gudanar da demi final a wannan rana da maraice. A yau za a yi demi final, a gudanar da final. A yau ne ana sa ran dai wannan kokowa a yau ne za ta ƙare, dama an shirya ta ne tsawon kwana biyu. Ƙasashe guda shidda ne suka samu halartar wannan kokowa. Amma yanzu sai ku gyara zama domin mu je mu kalli ɗan wani rahoto da aka haɗa mana dangane da wannan kokowa da yadda aka kada shahararren ɗan kokowar mu na ƙasar Nijar Aibo Hassan, wanda wannan al'amari bai ma 'yan Nijar da dama daɗi ba. Muna tunanin cewa 'yan Nijar ne ma za su gudanar da duka final tsakaninsu, amma daman wasa haka yake, yau ka kada, gobe a kada ka. Yanzu sai mu je mu gyal wannan cikakken rahoto da aka haɗa dangane da kokowar jiya da aka gudanar. Mu sha kallo lafiya.
A yau Ne ranar Asabar 23 ga wannan wata na Ut aka soma kwamfala ta wasar koko gargajiya wadda ta shahi ƙasa da ƙasa a nan ƙasar Cote d'Ivoire, musamman dai a babban birni na Abidjan, cikin hili wanda ake kira Parc des Sports da ke cikin Abidjan, Ango Treichville. Wannan wasar gargajiya dai ta tar da 'yan wasar kokowa na ƙasa guda shida: ƙasar Benin, Niger, Mali, Burkina, Ghana, yannan da ƙasa mai masaukin baƙi ƙasar Cote d'Ivoire, inda dukkan su suka zo da 'yan kokowa makarhata waɗanda suke gani su ne za su iya cin wannan kub na shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Ba zan ɗauko muku dai soma wasan ba, amma na bibiye wasa wadda ta shahi 'yan wasa na ƙasar Niger, musamman dai wasan farko wadda ta haɗa Aibu Hassan na ƙasar Niger da shi da Hussaini Isa na ƙasar Ghana, inda Hussaini Isa na ƙasar Ghana ya kaɗa Aibu Hassan. Wasa ta bi ta haɗa Idi Ibrahim Jawuri na ƙasar Nijar shi da Saidu Farango ɗan ƙasar Mali. Nan Idi Ibrahim Jawuri ya ci nasarar kaɗa Saidu Farango ɗan ƙasar Mali. Wasa ta uku ta haɗa Zakir Zakare da Lago Gi Alen ɗan ƙasar Cote d'Ivoire. Nan kuma Zakir Zakare ya sami cin nasara kada Lago Gi Alen kamar haka. Kafin dai a koma wasa ta kar da final, na sami tattaunawa da Hussein Isa ɗan kokowa na ƙasar Ghana, inda ya nuna jin daɗin shi da murna na wannan kayan da ya ma Aibo Hassan.
Sunana Isa Hussein, suna cikin Sabo Zongo. Ni kuma champion na Ghana ne, sarki na Ghana na kokowa na ni ne sarki na Ghana.
Yanzu da ka kaɗa kayan da kai nan, wani daɗi kake?
Ban san daɗin da nake ji yau. Na ji daɗi sosai fa.
To ya kake kira, wane kira kake wa masu son masoyanka?
Oh, ina gaida kowa.
Bayan dai wasa ta ƙare ta wucem da final, aka zo wasa wadda ake ce ma quart de finale. A cikin wasar quart de finale mun yi bibiyar wasa guda biyu ta 'yan Nijar wadda ta shahi Idi Ibrahim Jawuri shi da Husaini Isa ɗan ƙasar Ghana. Nan kuma Idi Ibrahim Jawuri ɗan ƙasar Nijar ya kaɗa Husaini Isa ɗan ƙasar Ghana. Wasa ta bi ta quart de finale wadda ta haɗa Zakiru Zakari da Iliyasu Saidu na ƙasar Benin. Nan kuma Zakiru Zakari ya sami cin nasara kaɗa Iliyasu Saidu na ƙasar Benin. Wasan da za ta ci gaba idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 24 ga wannan wata, inda za ta tashi da 'yan wasa guda huɗu. Daga cikinsu akwai biyu 'yan ƙasar Nijar, akwai Zakiru Zakari, akwai kuma Idi Ibrahim Shawuri, akwai ɗan ƙasar Cote d'Ivoire guda wanda ake ce ma Balo Asan, yannan da ɗan ƙasar Burkina Faso guda wanda ake ce ma Musu Kebin, waɗanda suka zuwa buga wasa ta dab da ta ƙarshe da kuma wasa ƙarshe idan Allah ya kai mu ga gobe ranar Lahadi. Wannan kub wanda aka ɗora ma suna da kub na shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, karo na farko ne da ƙasar Cote d'Ivoire ta ɗora wannan kub. Don haka masu shawar koko gargajiya da ke cikin birnin Abidjan, ku zo ku gane ma idan ku yahi a baku labari.
Ji daɗin wannan shiri da muka haɗa muku domin sauraron rahoton yadda aka gudanar da wannan kokowa a ranar jiya, ranar 23 ga watan Agusta na shekarar 2025. A yanzu kuma sai ku gyara zama domin ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe da like, ku yi abonan wannan channel ɗin tamu domin kallon yadda demi final da final za ta yi da maraice. Kar da ku manta ku danna alamar subscribe, da mun zarar mun ɗora wannan cikakke kokowa za ku samu kallonta a cikin mutane na farko. Kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar, ko kuma za ku iya mana tambayoyi dangane da wannan kokowa da ake gudanarwa na ƙasar Cote d'Ivoire. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.